خصه الله بجوامع الكلم وأنزل عليه القرآن المبين، صلى عليه ربنا وسلم، والآل والصحب الكرام الفضلاء، الأنجم الزهر الهداة النبلاء، والتابعون السادة الغر العلا، قد نقلوا الدين لنا مكملا، أزكى صلاة وسلام وبلا، تدوم ما اسود الظلام وانجلى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرف، لذاك كان حامل القرآن أشراف الأمة أولي الإحسان، وإنهم في الناس أهل الله، وإن ربنا بهم يباهي، وقال في القرآن عنهم وكفى بأنه أورثه من اصطفى. ‘Yan uwana, ‘yan uwan addinin Musulunci, ina wa Allah Ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan ɗaya cikin gidajensa, waje mai albarka, bayan ya ba mu iko muka isar da sallan farilla wanda yake wuyan mu, sallan magariba, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya, a lokacin da za ka zo ka yi maganan Ƙur'ani, Ƙur'anin Allah, a lokacin da za a ce ka yi magana akan falalan Ƙur'ani, za a ce ka yi bayani akan alarammomi, matsayin da Allah ya ba su, darajar da Allah ya ba su, a gaskiyan zance wannan ba ƙaramin amana ba ne, ba ƙaramin mas'uliya ba ne. Dan yanzu kai kana fita daga duniyar mutane, kana fita daga nan duniyar nan gabaki ɗaya, kana tafiya kana harka ne da maganan Allah, Allahn kowa da komai, jalla jalalu. Ƙur'ani ba baiwa bace, Ƙur'ani ba bawa ba ne, Ƙur'ani sifa ne na jikin Allah, maganan Allah, la ilaha illahu. Wahayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah jalla jalalu duk cikin wahayin da ya yi wa bayinsa a nan duniya, wannan duniya da muke ciki, wannan duniyar nan an fara shi ne daga kan babanmu annabin Allah Adamu alaihi salatu wassalam zuwa ƙarshen wanda zai mutu a cikin wannan al'umman. Tun daga kan annabin Allah Adamu har zuwa ƙarshen wanda Allah zai ɗauki ransa a cikin wannan al'umman, Allah bai taɓa yin wahayi mai daraja, mai girma, mai albarka irin ƙur'anin Allah, bai taɓa ba. A lokacin da za a zo a ce ka yi bayani akan falalan ƙur'ani, akan maganan Allah wanda ta dace da shi, wannan mas'uliya ce tana da girma sosai sosai. Amma mutum zai iya neman taimakon Allah, ya yi iya ƙoƙarin sai ɗan nuni nuni a gaggauce darajar ƙur'ani, matsayin ƙur'ani. Duk wanda yake so ya samu fa'idan wannan darasin mu ne yau, akwai darasukan da ɗazu da rana an yi shi a gidan Al'ansar TV, wanda kamar shimfiɗa ne, darasi guda uku. La'alla ba zan nanata abin da na faɗa a can ba, in Allah ya ba da dama idan mutum ya saurara a can ya haɗa da wannan, la'alla zai iya samu ɗan wani abin da Allah zai amfanar da shi. Amma mun yi sallah a bayan limami, Allah Ta'ala ya saka masa da gidan aljanna, sai karanta aya guda ɗaya kawai, sai na riƙe wannan aya. Allah ke cewa: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa litadhakkara ulul albab." Wannan littafi nan, Qur'anin Allah mai girma, ɗazu limamin haka ya karanta a cikin sallah, sallan magriba, raka'a ta farko ya karanta wannan ayan. Kitabun, littafin Allah, kitabun anzalnahu ilayka, littafin Allah wanda muka saukar maka ya kai annabi mu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mubarakun, mai yawan albarkatu. Ba a ce kitabun anzalnahu ilayka fihi baraka ba, ba wanda take da albarka a ciki ba, a'a, sai aka kawo maka min siyagh tafdhil, mubarak, mai yawan albarkatu. Albarkar Qur'ani tana da yawa, ba albarka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Ta ina za ka iya irga albarkacin Qur'ani? Wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Allah maɗaukaki ya saukar da wannan littafi mai albarka dan mutane su yi izina, su yi tadabburin wannan littafin nan, su yi tadabburin ayoyin da take cikin wannan littafin nan. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa litadhakkara ulul albab. Ma'abuta hankali, malamai, ɗaliban ilimi, wataƙila su ɗauki izina, su ɗauki abun wa'azantuwa a cikin wannan littafi mai albarka.
Albarkacin Ƙur'ani, idan kana so ka gane girman Ƙur'ani da girman albarkacin Ƙur'ani, ka duba ka gani. Ƙur'ani ba abin da ya taɓa shi face sai albarkacinsa ya biyo sa. Wannan al'umman nan ita ce al'umman ƙarshe a cikin duniyan nan. Annabi alaihi salatu wassalam an tura shi zuwa ƙarshen al'umma. Bayan wannan al'umma ba wata al'umma an ba tashin kiyama ba. Shekarun wannan al'umman, ija Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Dattijawansu, tsofaffinsu su ne masu shekara 60 zuwa 70. Kaɗan cikin al'umma na wanda suke wuce shekara 70. To ya dawo a cikin littattafan tarihi, wata baiwar Allah ta tsaya akan kabarin ɗanta tana kuka. Ya rasu, bata ga girmansa ba, bata ga aurensa ba, yaro ne matashi, tana ta kuka. Annabin Allah Dawud sai zo wucewa, sai ga tana wannan magana, sai ce, baiwar Allah, nawa ne shekarar ɗanki? Ta ce, shekarar ɗana 300 da wani abu. Ya rasu matashi, yaro ƙarami, shekaransa 300 da wani abu, tana kuka, bata ga aurensa ba, bata ga 'ya'yansa ba, tana kuka. Annabin Allah Dawud alaihi salatu wassalam ya bata haƙuri, ya tunatar da ita, ya ce, yaya halinki zai kasance ga al'umman da dattijawansu ba sa wuce shekara 70? Sai ce, ikon Allah, yanzu a duniya akwai al'umma irin wannan? Sai ce akwai, su ne ƙarshen al'umma, al'umman Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙarancin shekarun wannan al'umman, annabin Allah Nuh ya yi rayuwa a duniya, rayuwar da'awa kawai, sama da shekara, ya yi rayuwar da'awa shekara 950. To Allah na tuba, nawa shekara annabin Allah Nuh? Allahu a'lam. Shekara dubu nawa? Allahu a'lam. Dubu da ɗarurruka nawa? Allahu a'lam. Wannan shekaran da'awa kaɗai shekara dubu babu shekara 50. Wannan al'umman shekarunta gabaki ɗaya 70, 60 zuwa 70. Dattijawan wannan al'umman kaɗan wanda suke wuce haka. Amma ka duba gani albarkacin al'umman Allah da ya saukar da Qur'ani a wannan al'umman, sai ta kasance ita ce mafi alkhairin al'ummomin nan gabaki ɗaya. Nahnu al-akhirun, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, nahnu al-akhirun al-awwalun, bayna anna ahl al-kitabi utul kitaba qablana, muttafaq alayh. Mu ne ƙarshen al'umma, mu ne mafi farkon al'umma ran tashin kiyama. Face ma'abuta littafi Yahuda da Nasarawa an ba su littafi kafin mu, amma a gaban ran tashin kiyama mu ne sahun farko. Albarkacin wannan al'umman, albarkacin Qur'ani Allah da ya saukar wannan al'umman. Allah ta'ala ya saukar annabi alaihi salatu wasalam maganarsa, Qur'aninsa. Albarkacin Qur'ani annabi sai kasance sayyidu waladi Adam wala fakhr, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahih Muslim, annabi ke cewa ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, biyadi liwa'ul hamd, tahtahu Adam wanduna. Ni ne shugaban ƴaƴan annabin Allah Adamu gabaki ɗaya, ba wanda yake sama da ni, sallallahu alaihi wasallam. Ran tashi kiyama ina na riƙe tutan godiya, wannan tuta a ƙarƙashin sa akwai annabin Allah Adamu da duk wanda yake ƙasa da annabin Allah Adamu. Shugaban mutane gabaki ɗaya, shugaban annabawan Allah gabaki ɗaya, shugaban manzannin Allah gabaki ɗaya, Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin maganan Allah da Allah ya saukar masa. Wannan al'umman Allah da ya saukar mata Qur'ani sai ta kasance ita ce shugaban al'ummomi gabaki ɗaya. Annabin Allah Nuh zai zo zai wa'azi shekara 950. Ranar tashi kiyama a ce mutane annabin Allah Nuh, ku annabi ya zo muku? Su ce Allah a'a, ba annabin da Allah ya zo mana. A ce annabin Allah Nuhu, kai wa'azi? Ya ce Allah na yi wa'azi. Kai musu da'awa? Ya ce na yi musu da'awa. A ce musu annabin Allah Nuhu ya yi muku wa'azi? Su ce a'a. Annabin Allah Nuhu ya yi muku da'awa? Su ce a'a. Allah ya ce annabin Allah Nuhu, ya kai Nuhu, su wane ne shaidunka? Albarkacin Qur'anin Allah, annabin Allah Nuhu sai yake cewa shaiduna su ne mutanen da aka saukar musu alqur'ani. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakunu rasulu 'alaykum shahida. Al'umman musulmai su tashi su tsaya su ce ya Allah, ka ba mu labari a cikin Qur'aninka ka tura annabin Allah Nuhu zuwa ga mutane. Annabin Allah Nuhu ya yi musu wa'azi a sirrance, a jaharance, ya yi musu wa'azi dare da rana, safe da yamma, ya yi musu wa'azi tsawon shekara 950. Albarkacin Qur'ani. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Albarkacin al'umman nan, albarkacin Qur'ani take ci. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya bashi aikin sokar da wahayi Qur'anin Allah zuwa ga ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah da ya zo yabon Jibril duk cikin Qur'ani ba inda zaka samu yabon Jibril sai dai a ce ya sokar da Qur'ani, ya zo da Qur'ani. Inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Albarkacin Qur'anin Allah, Aka ambaci aikin Jibril ya saukar da wannan littafi mai albarka. Watan azumi, musulmai a tashi a zo na ai sadaka, a fitar da zakka, a je umara, a je ai tawafi, ai itikafi, a rayar da darruka. Watan azumi ta zama shugaban watanni albarkacin da Allah ya saukar da Qur'ani Allah cikin wannan wata mai albarka. Allah ke cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Daren Lailatul Qadri, idan musulmai suka riske watan azumi, Allah ya samu riske sa da aminci da imani da tabbatuwa akan addinin Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya dan albarkan Qur'ani. Daren Lailatul Qadri, idan musulmai suka shiga watan Ramadana suna Allah, Allah, Allah ka ba mu Lailatul Qadri, Allah ka ba mu Lailatul Qadri. Idan mutum ya rayar da daren Lailatul Qadri ikhlasan lillah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, muttafaq a hadithin Bukhari, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dare guda ɗaya a cikin shekara idan ka tashi ka rayar da shi, kayi haka imani da Allah, kana neman yadda, kana neman sakayya a wajen Allah, kayi ne dan Allah kadai, kana neman sakayya a wajen Allah kadai, in ka rayar da daren Lailatul Qadr ko raka'a biyu, duk kurakuran da kai kafin wannan daren Allah zai gafarta maka. Man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Bal innama wannan daren, duk wanda ya rayar da wannan daren, za a bashi ladan kamar rayar da watanni mafi alkhairin wata 1000. Ko ba haka ba? Allah ke cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Rayar da zaka yi wannan daren, ladan da za baka, za baka ladan sama da ka rayar da watanni 1000, sama da shekara 100, sama da shekara 88, in ji malamai suka ce. Wannan dare mai albarka, Lailatul Qadr. To mu ga wannan Lailatul Qadr da ake ta fama, Sudais da Shuraim da Ma'aiqili da Hudhaifi da malaman Annur da malaman musulmai gabaki ɗaya, an shiga azumi ana ta kuka, Allahumma ballighna Lailatul Qadr, Allahumma ballighna Lailatul Qadr. Wai wannan daren menene yasa wannan daren ta zama tana albarka? Menene albarkacin wannan daren? Allah ke cewa bismillahir rahmanir rahim, hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim, amran min indina inna kunna mursilin. Wannan Qur'ani, albarkacin Qur'ani Allah, Allah ya saukar a cikin wannan daren. Ba ta da wata matsayi wannan daren in ba haka ba. Da aka zo aka irga darajanta, girmanta, matsayinta, sai Allah yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Qur'anin Allah, Allah ya ce na saukar da shi a wannan daren Lailatul Qadr. Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu, mu tabbas mun saukar da littafin Allah, Qur'ani Allah, inna anzalnahu fi lailatin, a dare mubarakatin. Yanzu da Allah duba, albarkacin Qur'ani ta shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na yi ma bayani albarkacin Qur'ani ta shafi al'umman nan. Na yi ma bayani albarkacin Qur'ani ta shafi Jibril sallallahu alaihi wasallam. Na yi ma bayani albarkacin Qur'ani ta shafi wata Ramadana. Albarkacin Qur'ani ta shafi Lailatul Qadr. Allah ya sa mata suna dare mai albarka. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, daren da tana da albarkatu mai yawa. Menene albarkacin wannan daren? Dan an saukar da littafin Allah a ciki. A nan za ka yi tuna bayani na fara shimfiɗa muhadara na, nace ayin da malam ya karanta, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, Qur'anin Allah ba abun da ta taba face albarkacin Qur'ani Allah sai ta shafe wannan albarkacin. Yanzu da fi sabilillah, irin Lailatul Qadr, irin alkhairin da Allah ya kaddara a cikin wannan lailar, irin matsayin da Allah ya kaddara a wannan lailar, cikin wannan daren, irin alkhairin da Allah ya kaddara wannan al'umman, alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, duk waɗannan ɓangare cikin albarkatun littafin Allah, Ƙur'anin Allah, maganan Allah jalla jalalu. Yau me matsalanka? Allah na tuba, a gaban wannan littafi mai albarka? Menene damuwanka? Zo ga mu damuwanka a gaban Ƙur'anin Allah. Me damuwanka? Me damuwanka? Me bukatunka? Me kake nema a gaban wannan littafi mai albarka? Duk wata damuwa, malam, a gaban Ƙur'ani, malam, an gama da wannan, an gama submitting da wannan damuwa. Sai dai matsalar shine suke cewa as-sawmu was-salawatu bil udiyarina wal hajju lil bait al-atiq wa zamzami, tilka al-mashahid la tazalu ka'ahdiha, la yanqusu al-islamu ghayra al-muslimi. Wane ne zai iya fahimtar wannan maganganun nan? Zamzamu fina walakin aina man yuqni'u ad-dunya bi jadwa zamzami. Wane ne zai nuna al'umma wannan? Fa magana nake yi, ina magana akan Qur'ani, kuma mu ma'abuta Qur'ani, mu muka riƙe Qur'ani da hannu biyu, haka muke karanta littafin nan, haka muke hadda littafin nan, haka muka ɗauki ƴaƴanmu da matayenmu da kuma iyalanmu muka sa su a makarantun Qur'ani dan mun san girman Qur'ani. Su wane ne za su yi ba da wannan bayani?
Su wane ne za su duk wata matsala idan ta sauka zai buɗe Qur'ani, bai ankara ba ya karanta izu 20, 30, 40? Malam, ka gaya mu ina damuwanka take. Ɗauki damuwanka ka ɗora a cikin littafin Allah. Malam, yi kabbara idan matsala ta zo maka, ka tsaya kamar yadda annabi ka yi tsaya. Ɗauki Bakara ka sauke a cikin kabbara a raka'a na farko, shiga ai Nisa'i ka sauke a raka'a na farko, ka shiga Ali Imran ka sauke izu 10, izu 10 da rabi, ka yi ruku'i. Sannan bayan ruku'i ka sake karanta izu 20, ka gama da izu 10, ka gama da ɗaya cikin ukun Ƙur'ani. Ka gaya mini me labarin damuwanka. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun, afa antum lahu munkirun, afa antum lahu munkirun. Qur'anin Allah ya uwana nake bayani, maganan Allah jalla jalalu. Wallahi in ka duba halayen al'umma gabaki ɗaya, sawa'an musulmai da wanda ba musulmai ba, idan ka duba miyagun ayyukan da ke faruwa dare da rana, safe da yamma, in ka duba ka gani, dan abin da mutanen Lutu suka yi, Allah ya tura masa fushinsa, a wannan al'umman ana wannan aiki. Abin da mutanen Fir'auna suka yi, Allah halakar da su. Abin da Adawa da Samudawa, duk miyagun ayyuka wannan al'umman duk an tara shi a wannan zamani. Me yasa Allah baya damkan al'umman nan da wannan laifukan da suke aikatawa? Albarkacin magana Allah yana cikin su, albarkacin tsangayoyin da ake karanta littafin Allah, albarkacin islamiyoyin da ake karanta maganan Allah, albarkacin masallatan da ake tafsirin maganan Allah, albarkacin dattizawa bayin Allah masu tsoron Allah cikin dare na tashi na ganawa da Allah da maganan Allah, albarkacin Qur'ani Allah, Allah ke kawar da fushi akan wannan al'umma. Menene matsalanka Allah na tuba a gaban Qur'anin Allah? Menene damuwanka a wajen Qur'anin Allah? Iyalinka bata ji, Allah ya kaddara maka iyali rashin ji. Ɗauki rashin jin iyalinka ka jefa a cikin littafin Allah. Ba ni labari malam. Ɗauki Qur'anin Allah a cikin gidanka, ɗakin baccinka, ka karanta ka soke, ka karanta ka soke, ka yi sauka biyu, ka yi sauka uku, kowane sauka malam ka yi sadaka, ka yi yanka fi sabilillahi, ka ciyar da al'umma. Malam, ka ga gidanka wani irin fitina zai kasance a gidanka. Da ba ni labari bayan ka yi sauka uku zuwa sauka huɗu. Haba ƴan uwana, ƴan uwan musulmai, wannan fa littafin Allah nake baku bayani, gashi nan a gaban ku, izu 60 gashi nan. Ba wani abin da kake buƙata sai an je an yi wani tafiya, an yi wata bulaguro, an kashe wani dukiya mai yawa ake samun wani littafi. Da haka kiran da nake yi a wannan lecture, ina fatan Allah ya sa albarka a ciki dan albarkan Qur'ani. Kira nake yi lallai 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 mu ga girman littafin Allah. Yanzu a wannan zamani muna jin cututtuka iri-iri malam, iri-iri. Wani cututtukan ka ji daga nan an ɗauka, daga nan an tura England, England ta tura zuwa Canada ko zuwa Germany. Ka ji ana nan ana tattaunawa, ai har yanzu likitocin zamani na duniya wanda suka fi kowa ƙwarewa ta wajen likitanci, har yanzu wannan thesis ɗin ba a san wannan wani irin cuta ba ne. Allah na tuba, mai abin gaggawa malam. Gashi Allah yake cewa qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabiy. Qul huwa lil ladina amanu, ba su labari kace musu Qur'anin nan ga waɗanda suka yi imani da shi hudan shiriya ne wa shifa waraka ne. Ɗauki rashin lafiyar ka sai sa shi a cikin littafin Allah, karanta suratul Baqara, roki Allah, ita wasali da Allah da maganar Allah da wannan karatun da ka aikata, Allah ya yi maka rashin lafiyar nan. Malam, ka ba mu labari ba haka rashin lafiyar ka kansa kake da shi, Allah kiyaye ka. Kidney problem ne, dialysis ne, wane ne, wane ne, wane ne, jefa matsalanka a cikin littafin Allah. Ɗauki ruwa ka karanta Fatiha, wa ma adrakum annaha shifa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha waraka ne, karanta Fatiha malam, ka sha malam, nemi ruwan Zamzam karanta, ka karanta Fatiha kadai malam. Fatiha kadai sura ɗaya, Fatiha sura ne guda ɗaya a cikin surorin Qur'ani guda 114, sura guda ɗaya karanta Fatiha da imani da tawakkali da yaqini a ruwan Zamzam ka sha, ba ni labarin cutan ka malam. Ban mu buƙatar wani shan wahala malam. Ba kai sauka ba, kai ba alaramma ba, kai ba kai hadda ba, ai kana da hannun Fatiha malam. Fatiha kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waye tsarar da ku cewa Fatiha shifa. Ya dawo ya tabbata a Sahih Muslim da sauransu, sahabban manzo Allah, Allah kara musu yadda, suka tafi wani kauye. Da suka tafi sai suka nuna ƴan kauye su baki ne, suna neman a karɓi bakuntar su, tunda bako yana da haƙƙi a kanka. Ƴan kauye sai suka ƙi dan karɓan bakuntar su, suka fita waje suka yi bacci su a wajen kauye. Can Allah ya kaddara sarkin kauyen sai kawai miciji ta zo ta tsare shi. Aka nemi magani sama da ƙasa aka rasa. Sai suka je wajen sahabban da suka kore su, suka ce da Allah sarkinmu miciji ya buge shi fa, muna neman alfarma a wajen ku. Ɗaya cikin sahabbai ce ina da magani, amma muna neman sakai akan magani, muna neman lada. Suka ce to ba matsala. Sai ya ɗauki ruwa ya karanta Fatiha ya aka ba, aka yi wa sarki, sarki ya sha kawai poison ɗin Allah ya fitar da shi, sarki sai ya tashi ya warke. Ƙur'anin Allah. Aka ɗauki raguna aka ba su. Sai sahabbai suka ce a a cin ragon nan Ban ba da dalili, wannan ijtihadi kawai ne, ni bana dalili akan haka. Da haka ba za mu yi taɓa ragunan ba, sai ragunan nan sai mun ɗauka mun kai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je wajen manzo Allah alaihi salatu wasallam, annabi sai fashe da dariya, yace waye sanar da kai cewa Fatiha waraka ne? Ku je ku ci nama ku nima, ku yanka mu ni tsoka ku mu ni ci nima. Sallallahu alaihi wasallam. Fatiha malam nake magana kai. Fatiha malam, 'yarka malam, ɗauki tafin hannunka ka ɗora akan kanta, karanta mata suratul Fatiha. Tana da marka harka aljanu. Ba ya buƙatar malam ka je kana shan wahala neman malaman rukiya. Ka gama da malaman Abuja, zaka je malaman Kaduna ko malaman Kano, ko zaka je Egypt, ko zaka je Saudiya. Ba ya buƙatar haka. Ɗauki tafin hannunka ka ɗora kanta tare da yaƙini, ka karanta suratul Farqi wan Nasi, surori guda biyu. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin sunan hadisi ingantacce, hadisin Uqba ibn Nafi', annabi ke ce masa: ya kai Uqba, zan koyi da kai wata sura mai girma. Can annabi yake harkokinsa, Uqba ya saman kamar annabi ya manta, ya ce: ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce zaka koyi da wata sura. Sai annabi yake cewa Uqba, ya kai Uqba sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad, ka karanta suratul Falaq wan Nas. Uqba sai ga Falaq wan Nas, irin kamar abun ya yi masa karanci, yana neman ƙari sama da haka. Sai ce: ya manzo Allah. Annabi alaihi salatu wasallam ce: ya Uqba, ma ta'awwadha muta'awwidhun bimithliha. Duk mai neman karewa na bokaye, na aljanu, malam, ba sihirin da za a yi maka a cikin kogi ba, malam, ba sihirin da ake yi a cikin kabari ba, ba sihirin da ake sa a hammatan mamaci a ji a binne shi ba. Wallahi kowane irin sihiri ne malam, a gaban Falaki da Nasi ta tsaya. Magana annabi sallallahu alaihi wasallama: ma ta'awwadha muta'awwidhun bimithliha. Mai neman karewa ba zai taba samun karewa ba sama da suratul Falaki wan Nasi. Aljanu ne kal, bokaye ne kal, malam, harkar sihiri ne kal, bakin mutane kal, idanuwan mutane, duk mai neman karewa. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance a Sahihi Muslim da yana yi wa Hassan da Hussein, yana neman musu kariya da faɗinsa: wa'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Yana musu neman kariya da wannan addu'o'in. Allah da ya saukar masa Falqi wan Nasi, kawai sai ya ji a gefe, kawai sai riƙe Falqi wan Nasi. Kun san cewa annabi sallallahu alaihi wasallama an yi masa sihiri. Yahuda sun yi wa annabi sihiri. Annabi yana cikin sihirinsa sallallahu alaihi wasallama, mala'iku biyu sai suka zo, ɗaya yana kan kafansa, ɗaya yana daidai wajen kansa. Ɗaya yake tambayin ɗaya: ma bihi, me yake samu, me ya faru ne, me yake samun sa ne, me yake damun sa? Sai ɗaya ya ce: matbub ai mashhur, an yi masa sihiri. Sai ce: man tabbahu, waye masa sihiri? Sai ce: Labid ibn Asam al-Yahudi. Yace: bi matabbahu, da me ya masa sihiri? Sai ce: bi mushtin wa mashata wa jid'i nakhli. An yi masa sihiri da gashin kansa da kuma kum ɗin da yake amfani da shi wajen taje kansa da kuma ɓangare na abin ɗin dibino. Sai ce masa karatu. Wannan sababin da Allah ya saukar Farke nasi. Suka ce ɗaurin da aka yi sihirin annabi, an yi masa ɗauri guda 11. A duk lokacin da mala'ika ya karanta aya ɗaya, kawai sai ɗauri ɗayan ta kuncu. Mala'ika ce: qul a'udhu bi rabbil falaq, bayan isti'aza da bismillah, kawai sai ɗauri ɗaya cikin sihiri ta kuncu. Min sharri ma khalaq, ɗauri na biyu. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, ɗauri na uku. Wa min sharri naffathati fil uqad, ɗauri na huɗu. Wa min sharri hasidin idha hasad, ɗauri biyar cikin ɗaurukan da aka yi sihirin annabi guda 11 ta kuncu sallallahu alaihi wasallam. Ya sake ce masa kai masa tofi, yi masa karatu. Ya ce: qul a'udhu bi rabbin nas, ɗauri ta shida. Malikin nas, ilahin nas, ɗauri ta takwas. Min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, ɗauri ta 10. Min aljinnati wan nas, ɗauri na 11. Nan take annabi kaman kace a daure ki aka kunce shi, babu sihiri takari sallallahu alaihi wa sallam. Sai tashi, sai je samu wata rijiya tana can gefe wajen baƙiƙirin duhu. Annabi sallallahu alaihi sai ya sa aka binne wannan sihirin a cikin wannan rijiyan, ya sa aka binne rijiyan salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Annabi yake cewa ma ta'awwadha muta'awwidhu bi mithliha. Falaki wan Nasi tana cikin maganar Allah, tana cikin littafin Allah. Ƴan uwana, ƴan uwan addinin musulunci, Allah yake bada labari: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukarwa a cikin littafin Allah abin da yake waraka ga duk cututtuka kuma nan duk wata cuta. Matsalan shine wane ne zai imani da wannan magana? Wa zai sallama wannan magana? Wa zai da yadda da wannan magana? Wane ne zai bada yaqini akan wannan magana? Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun, rahama jinkai ga mu'mini, ba ga kowa ba. Da haka kowa zai karanta suratul Fatiha, amma ba kowa zai samu waraka ba. Mummunai, Qur'ani Allah waraka ne gare su. Shi yasa in kun ga ayoyin nan duka idan sun zo tana haɗe da mummunai. Qul huwa lil ladina amanu, ba da labari mana Qur'ani nan ga wanda suka yi imani, hudan wa shifa, shiriya ne, waraka ne. Wa nunazzilu min alqur'ani, muna saukar a cikin littafin Allah, ma huwa shifa'un, abin da yake waraka, wa rahmatu, rahma gawa lil mu'minin. Yaqini kawai ake nema a wannan al'amari, ba yawan karatu ba, ba yawan hadda ba, yaqini. Suratul Fatiha, Falaqi wan Nasi, qul huwallahu ahad, amana rasulu, la yukallifu Allahu nafsan, Allahu la ilaha illa hu.
Ta wadatar mana da duk wani sihirin duniyar nan gabaki ɗaya. Waɗannan surorin ta wadatar. Albarkacin Qur'ani Allah, albarkacin maganar Allah. Allah na tuba. Sihir da aka yi shi da kafirci, sihir da aka ɗore shi da shirka, ina wannan sihirin zai iya tsayuwa a gaban maganan Allah? Malam, bayi na Allah, jundu min junudillah, sihiri ba ta iya tsaya gaban su dan albarkacin bayi ne na Allah. Ina ga ɓangare na Allah, sifan Allah, maganan Allah, ƙur'anin Allah. Amma matsalar shine, afa antum lahu munkirun? Ina masu imani da wannan magana? Ina masu sallama wannan maganan? Ina masu yadda da wannan maganan? Ina masu yaƙini akan wannan maganan? Ƙur'anin Allah. ‘Yan uwana, a ma'aikata a nan duniya akwai waɗanda idan suka yi aiki ba sa ɗaukan albashinsu sai a ranar tashi kiyama. Ku kiyaye wannan magana. Akwai ma'aikata sun je suna aiki a ofishin Allah, ba sa samun ladan aikinsu sai ranar tashin kiyama. In kana so ka samu wannan bayanin, mu koma mu ga irin yadda Allah ta'ala ya kiyaye maganansa, Allah ya kula da maganansa, Allah ya kare maganansa. Littafin Yahudawa da littafin Nasara, New Testament da Old Testament, shine al-Injil wa Taura, Allah bai ɗauki alƙawarin zai kiyaye littafinsa ba. Allah yake cewa bimastuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada. At-Taura da al-Injil, an ba da amanan at-Taura ga malaman Yahuda, aka ce ku kiyaye littafin nan, kar ku yadda ku yi wasa ƙara a rage. Su aka ba wa amanan wannan littafi, aka su kiyaye shi. Al-Injil, Allah ya ba da amanan Injil zuwa ga alhawariyun da malaman Nasara, malaman Kristan, aka ce su kiyaye littafin nan. Allah bai ɗauki alƙawarin zai kiyaye Taura da Injil ba. Amma da ya zo wajen Qur'ani, Allah sai ba da labari yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'ani, an ji Allah yake cewa mu, nunul azama, la ilaha illallah al-azim halim. Allah yake cewa ni na saukar da littafin nan, Qur'ani Allah, ni na saukar da wannan Qur'ani, ni kuma ni kadai zan kiyaye wannan littafin. Allah ta'ala ya ɗauki matakai ɗaya cikin biyar, matakai ɗaya ɗaya har biyar wajen kiyaye littafinsa. Mataki na farko, Allah ta'ala ya kiyaye Qur'anin Allah a lawhil mahfuz. Allo, siffan allon nan mahfuz, Allah ya kiyaye ta. Allon nan ba wani ɗan iskar aljani ko wani mutum ko wani bokan da zai iya zuwa wajenta. Allon nan yana kan saman sammai bakwai. Malam, sama na farko aljanu sun kasa zuwa sama na farko. Daidai da kawai su je su aje kunnen su akan sama, ba wai su tsallake su shiga cikin sama ba. Kunnen su idan suka aje akan sama, Allah yana tura musu taurari yana harban su. Ina ga kuma shiga sama, ba sama na ɗaya ba, ba na biyu ba, na uku ba, kan saman bakwai. Daman al'arshin Allah, Lauhul Mahfuz take. Allon sunanta Allah ya kiyaye ta, siffan allon Allah ya kiyaye. A haka Allah ta'ala sai da kiyaye Qur'ani sa a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ke cewa bismillahir rahmanir rahim, hamim wal kitabil mubin, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, wa innahu ay al-qur'an al-karim fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim. Ai Qur'anin nan a cikin mahaifiyar littafi Lauhul Mahfuz a wajenmu an ɗaukaka ta. Mutum baya ɗaga abinsa zuwa ga sama sai da dai ya ƙara kula da ita, ya ƙara kiyaye ta. Haka matsayin Qur'ani a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ke cewa bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuzun fi lawhin mahfuzin, qira'atani sab'iyatani mutawatiratani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ɗauki qira'a bil rafa, sai ta kasance qira'a tafsiriyya, bal huwa qur'anun majidun mahfuzun. Aina al-qur'anul majidul mahfuz? Fi lawhin. Allah ke cewa wannan Qur'ani tabbas Qur'ani ne mai girma, mai izza, mai buwaya. Wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Bal huwa qur'an, wannan Qur'an majidun, abun girmamawa ne, mahfuzun, sifanta Allah ya kiyaye ta. Ya kiyaye ta a ina? Fi lawhin, a cikin allo. Bayan Allah karan kanta ki Allah ya kiyaye ta, amma sai Allah ya sake yi wa Qur'ani kiyaye ta musamman dan girman Qur'ani a wajen Allah. Idan ka ɗauki kuma fi lawhin mahfuzin, qira'atul khafd, sai ta kasance lawhin mahfuz sifa ne na Qur'ani. Bal huwa qur'anun majidun, wannan Qur'ani na abin girmamawa ne. A ina Qur'ani ne yake? Wannan Qur'ani na cikin allon da Allah ta'ala ya kiyaye ta. Wannan kiyayen Allah na Qur'ani a mataki na farko. A mataki na biyu, ɗazu na baku labarin cewa Qur'ani Allah ya saukar ita a watan Ramadan, ko na ci Allah ya ce. Sannan na ci Allah ta'ala ya saukar Qur'ani a daren Lailatul Qadr. Allah ta'ala ya sa Jibril, Jibril ya ɗauki Qur'ani izu 60 gabaki ɗaya, da wanda aka goge da wanda aka shafe. An wannan ɗaukan Qur'ani daga Lawhil Mahfuz a lokacin, amma daga sama na farko zuwa ga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril sai da ɗauki kusan shekara 23 yana tafiya, yana zuwa, yana saukar da aya aya, sura sura, hasab al-ahdath, hasab al-waqa'i, kusan shekara 23. Lokacin da Allah ta'ala ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi iqra, ba lalle ba ne kasance daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadri sauka na farko daga ruwan Lawhil Mahfuz zuwa ga sama na ɗaya. Bari mu gani mana, a lokacin da Jibril yake ɗaukan Qur'ani daga Lawhil Mahfuz zuwa ga ƙirjin annabi, a lokacin Allah ya kiyaye ko ƴan kwanta-kwanta cikin aljanu da mutane da bokaye sun isa su je su samu Jibril, su yi masa fashi da makami, a yi masa bokanci, a shiga cikin ƙirjinsa, a ɗauki maganar da ba, a ɗauki maganar Allah, a sa maganar wanda ba maganar Allah ba. Hakan ya faru ko bai faru ba? Ka ji labarin abin da Qur'ani yake cewa: alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ka ji illan: liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Ma'abucin gaibu Allah, inji Allah kenan. Ba wanda yake da ilmin algaibu in ba Allah kaɗai ba. Allah ke cewa: wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. عالم الغيب، ma'abucin alghaibu. Ba wanda ya san algaibu. Mala'ikun da suke jikin Allah, almala'ikal muqarraba, ba san gaibun Allah ba. Annabawan Allah da Allah ya tura zuwa ga duniya, manzanni da annabawa, ba san algaibu ba. Wanda yake san algaibu in ba Allah kaɗai ba. Duk wanda ya ce akwai wanda ya san algaibu in ba Allah ba, ya ƙaryata maganar Allah. Allah ke cewa alimul ghaibi, ma'abucin alghaibi, fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Ba wanda zai sa ya kulla masa wannan algaibu, ya nuna masa wannan algaibu, kowane ne. Wannan nakira fa malan tufidul umum, ka'inan man kan, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, in ji Allah ya ce. A wannan ayin da Allah ke cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, ba wanda Allah ta'ala zai bujirar masa alghaibun nan, kowane ne. Allah ya ce face illa, saka istithna, illa man irtada min rasulin, sai dai wanda Allah ta'ala ya yarda cikin manzanni. Manzannin da ake nufi a nan, ana nufin manzanni cikin mala'iku, ba wai manzanni cikin annabawa ba. Kuma manzanni cikin annabawa da manzanni cikin mala'iku. Kun san cewa a cikin mala'iku akwai manzanni koko? Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ta'ala yake keɓewa, ya zaɓa, ya ɗaga daraja a cikin mala'iku manzanni, ya ba su manzanci. A cikin mutane Allah ya zaɓe su, ya ba su manzanci. Illa man irtada min rasulin. Ar-rasul a nan wajen ana nufi da shi aminul wahyi, Jibra'ilu sallallahu alaihi wasallam. Shi da aka yadda Allah ya nuna masa ɓangare na wahayi dan albarkacin ya saukar da wannan wahayi. Kaji ya halin Jibril zai kasance. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Za a sa sahu cikin mala'iku a gaban Jibril, sahu cikin mala'iku a bayan Jibril. Haka za su sa Jibril, su sa shi a gaba da baya, suna kiyaye Jibril da abin da yake da shi na wahayin Allah, har Jibril ya isar da wannan saƙon zuwa ga annabawan Allah. Allah ya ce me yasa haka ya faru? Liya'lamu an qad ablaghu risalati rabbihim, dan mutane su san cewa saƙon Allah, Allah ya isar da shi yanda Allah yake so, yanda Allah ya tsara, yanda Allah ya yi wahayi, babu ƙari, babu rage. Allah jalla jalalu, Qur'anin Allah, dan uwana, ka duba yadda Allah ta'ala yake jinjina maganansa, ka duba yadda Allah ta'ala yake kula da littafin Allah jalla jalalu. Wannan marhala mataki na biyu. Mataki na uku, wani zai iya cewa to malam, ina tare da kai, a Lauhil Mahfuz aljanu ba sa iya tafiya. Gaskiya ne. A Jibril da ya ɗauki Qur'ani daga saman bakwai zuwa ga sama na ɗaya zuwa ƙirjin annabi, mun yadda Jibril ya fi ƙarfin mala'iku, mutane, ya fi ƙarfin aljanu. To mataki na uku, Allah ya kiyaye Qur'ani a zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusan cewa a hadithin na Aisha a Sahih Bukhari, annabi alaihi salatu wassalam idan farkon da ake masa wahayi, in Jibril yana masa wahayi, annabi sai ya nana ta harcinsa, yana karantawa, yana karantawa a sirri, yana nana ta harcin gudun kar ya manta wannan Qur'ani. Allah sai ya hana sa, sai ke cewa sanu quri'uka fala tansa, kwantar da hankalinka, za mu koyar da kai littafin, ba za ka taba manta Qur'ani Allah ba. Allah ke ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah sai hana shi wannan nana ta harshen da yake yi gudun kar ya manta Qur'ani. Allah yake cewa la tuharrik bihi lisanak, kar kai motsi da harshen ka lokacin da ake maka wahayi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, wajen gaggawan tsoron mantuwan Qur'ani kar kai haka. Kasancewa ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tara Qur'ani, kiyaye Qur'ani a zuciyanka, inna alaina jam'ahu, jam'al Qur'ani fi sadrik, alƙawarin mu ne mu, inji Allah jalla jalaluhu. A kiyaye Qur'ani a zuciyanka.
Kar ka manta shi, kar ai ma fashi da makami, kar ai maka sihiri a shiga cikin hankalinka a gaya maka abin da ba Allah ya ce ba, magana Allah ɗauka ai maka fashi da makami. Wannan bawan da isa wannan Allah ya ce wannan alƙawari na ni kadai, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tara qur'ani a zuciyanka, kiyaye qur'ani, Allah ya ce wannan aiki na ne da karatun qur'ani. Fa idza qara'nahu, idan aminul wahyi Jibril ya karanta ma littafin Allah ka saurara, bayan ya gama karatu fattabi qur'ana, kai irin karatun da aka koyar da kai. Mataki na uku. Mataki na huɗu, wani zai ce ina tare da kai a wannan matakai guda uku, amma wajen matsala shine annabi mutum ne sallallahu alaihi wasallama, qur'ani kuma cikin sifofinsa alfadhiha na tona mutane asiri, dan babu kame kame a qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda ba matsala, annabi ne na Allah, mutum ne wanda Allah ya gafarta masa, baya kurakure ba, muna tare da kai. Amma ai a cikin iyayen annabi, ƴan uwan annabi akwai kafirai ko? To ta iya yiwuwa su yi laifi kuma qur'ani zai tona musu asiri, ko ba haka ba? Kamar me? Tabbat yada abi lahabi wata koko. Sannan kuma abin da ya shafi iyalansa, wa takhsha nasa wallahu ahqqu an takhsha falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka, irin tona wa annabi asiri. Ai qur'ani a cikin sifofinsa na tona asiri. To shin wajen isar da sako annabi ya isar da sako sallallahu alaihi wasallama yanda Allah ta'ala ya yi umarni? Ka ji qur'ani wani irin ansa zai ba da. Allah ke cewa walaqad wassalna lahum alqawla, alqawlu huna alquran, inji Ibnu Abbas, la'allahum yatadhakkarun. Mutane sun san cewa mun isar musu saƙon nan daidai kamar yadda muka saukar da shi, dan su ɗauki izra akan haka. A wani aya daban Allah ke cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Inda annabin nan ya faɗi wani abin da ba mu faɗa ba, walau taqawwala alaina ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ma lam naqulhu walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda ya faɗi abin da ba mu faɗa ba, ya ce mu muka faɗa, to da an ɗauke shi da ababe guda biyu. Abu na farko, la akhadna minhu bil yamin, za mu damƙe sa damƙe mafi tsanani. Na biyu, thumma laqata'na minhu al-watin, da sai mun yanka wahayi, mun daina masa wahayi, mun yi baram-baram da shi, mun tura masa azaba, mun ci mutuncinsa, in dai ya ce wannan abin Allah ya faɗa alhali Allah bai faɗa ba. To mu zo mu ga tarihin annabi alaihi salatu wassalam, mu ga shin azaba ta damƙe shi, shin Allah ta'ala ya yanke wahayi ko bai yanke ba. Dan uwana, dan addinin musulunci, wahayi yana tare da annabi har zuwa ga ƙarshen mutuwansa sallallahu alaihi wasallama. Muttafaq alaihi, hadithi na Aisha Allah ya ƙara mata yadda, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu tsakanin wuyana da ƙirjina, annabi ya kasance yana kan ƙirjina, dan uwana ya shigo yana amfani da aswaki, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya aji hannayensa akan aswakin nan, sai nake ce mata, sai nake cewa annabi, inji da na Aisha, kana neman siwakin ne? Qala ai na'am, sai nuna da kansa, fa akhadtuhu fa tayyabtuhu thumma dafa'tuhu li rasuli sallallahu alaihi wasallama fastaka fama ra'aytuhu istaka istiwakan ahsana minhu thumma qala ma'a ar-rafiq al-a'la, ma'a ar-rafiq al-a'la, ma'a ar-rafiq al-a'la. Lokacin da yake cewa ma'ar rafiqil a'la, wahayi ne, mala'ika ya zo yana wa annabi zaɓi, tunda annabi ya ce ba wani annabi cikin annabawan Allah idan lokacin da Allah ya rubuta masa na mutuwa in yayi sai an nemi shawararsa, lokacin ka ya cika zaka mutu ko a ƙyale ka. To lokacin da annabi ya ɗauka da ya amfani da aswaki, yayi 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 da aswaki, yana shirin ya haɗu da mahaliccinsa Allah jalla jalalu, ya gama shirinsa, sai annabi ya daga yatsa yake cewa ma'ar rafiqil a'la, mala'ika na neman wahayi, na neman izini in ɗauki ranka ne ko na ƙyale ka. Annabi sai ke ba mala'ika ansa, ma'ar rafiqil a'la, ina tare da ma'abuta sama, ina tare da ma'abuta sama, ina tare da ma'abuta sama. Wahayi bai rabu da shi ba har ƙarshen mutuwansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan na ɗaya, inda bai isar da sako ba, ai ba ga da bai nemi shaidan al'umma su yi shaida akan cewa ya isar da sako, kuma ya sake neman shaidan Allah akan Allah ya shaida cewa ya isar da sako. A hadithin muttafaq alai, a hajjatul wada, a lokacin da al'umma suka haɗu a Arafa, annabi ya tashi ya musu wa'azi. Da ya gama wa'azi sai yake tambayan al'ummansa sallallahu alaihi wasallam, ala hal ballaght, ala hal ballaght, ala hal ballaght? Yake cewa ya ku jama'a, za ku shaida cewa na isar da sako? Za ku shaida na isar da sako? Za ku shaida na isar da sako? Qalu na'am. Sai suka ce ya manzo Allah, muna shaida. Duk wani musulmi yau in ya tashi daga garin inda yake, idan ya je tsaya kabarin annabi yana wa annabi gaisuwa, farkon abin da zai faɗa bayan gaisuwa, nashhadu bi annaka ballaghta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma hatta ataka al-yaqin sallallahu alaihi wasallam wa jahadta fillahi haqqal jihad. Kai da baka ga annabi ba kana shaida cewa ya isar da sako, tun ga Qur'anin Allah a hannunka sallallahu alaihi wasallam. Yana tambaya al'umma, ala hal ballagh, na isar da sako? Sai su ce na'am. Yace na isar da sako? Sai su ce na'am. Yace na isar da sako? Sai su ce, sai ya daga hannunsa zuwa sama, Allahumma shahad.
Allahumma shahad, Allahumma shahad. Kana ganin inda bai isar da sako ba, zai nemi shaidan mutane, zai nemi shaidan Allah akan haka? Wannan mataki na huɗu ko? Qur'ani Allah ya kiyaye matakai guda nawa? Biyar, ko ba haka ba? Wani zai zo ce, to malam, ina tare da kai, duk matakan nan ina tare da kai, amma matsalan annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama. Menene garantin cewa Allah ya kiyaye Qur'anin Allah? Wannan ai abun tambaya ne, ko ba tambaya ba? Eh, tunda yanzu wannan littafin da yake hannun takardu da sauransu, ba haka Allah ya so. Allah bai saukar Qur'ani takarda jumlatan wahida ba. Mutane suna hadda, wannan yayi wannan fasting, wannan yayi wannan fasting, lalla wannan zai iya manta ya ƙara aya, ya rage aya, ya ƙara sura, ya rage sura. Lalla suratul baqara a waɗansu garruka a manta, a kai shi ita ce suratul nas, lalla suratul anbiya ta ita haka. Tunda Allah ba Qur'ani ba littafi ba ne Allah ya saukar. Menene dalilin cewa Allah ta'ala ya kiyaye littafinsa? Za ku tana ɗazu na ce muku akwai waɗansu ma'aikata wanda ba sa ne samun lada, ba sa samun albashin aikin sai a ranar lahira. Za ku tuna Allah ta'ala sai ya halicce bayinsa, sai gadar da su ƙur'aninsa, sai ya ce da su Allah yana amfani wajen kiyaye littafinsa. Allah ke cewa thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi, al-aya. A ciki ma'anar mahallin shahid, sai muka gadar wa littafin nan ga wanda muka zaɓe su cikin annaba, cikin mutane. Mahaddatan Qur'ani zaɓaɓɓu ne, Allah ya zaɓe su. Allah da ya gama halittansa, da ya zo kan halittar musulmai, al'umma annabi da ya halicce su, sai zaɓe a cikin al'ummar musulmai a zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina har zuwa ga 2024, har zuwa ga tashi kiyama. Allah sai ya zaɓa, ya zaɓa, sai ba su kyautan Qur'ani, ya ba matansu da mazansu da yaransu, ya ce wannan su ne mahaddatan Qur'ani. To Allah yana kiyaye Qur'ani sa da waɗannan makarantan Qur'ani. Allah ke cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ina Qur'anin Allah yake? Qur'anin Allah ayoyi ne bayyanannu ne a zukatan ma'abuta ilimi. Ma'abuta ilimi, makarantan Qur'ani, mahaddatan Qur'ani, yaran tsangaye da muka raina su, wanda sai mun ci abinci mun rage, mu ɗauki abinci mu ba su, wanda sai mun bar abinci, ka san almajiri zai zo fa, ka ci abinci, abin da ya rage ka sa iyali ka ta kiyaye shi, sai ka bar kuɗa sun bi, ya zo ya ce alaro ina roƙonka dan Allah a bani, dan albarkacin Allah a ɗauki wannan abinci a bashi. Da wannan yaron nan Allah ke kiyaye littafinsa. Tarihin musulunci, Allah da ya saukar da Ƙur'ani yau shekara 1459, tarihin Ƙur'ani tun da Allah ya saukar, Allah yana kiyaye Ƙur'ani da yaran tsangaya, Allah yana kiyaye Ƙur'ani da 'ya'yan da suke karatu a Islamiyya da mahaddatan Ƙur'ani, Allah ke amfani da su. Bal huwa ayatun, wannan Ƙur'ani ne fa ayoyi ne fa, bayyinatun, bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilm, a zukatan ma'abuta ilimi. Faransa da ta je garin kudu ko mafitar rana, mafitar rana mai ake cewa arewa, shar da Hausar ke nema gabas. Da suka je gabas ɗin Chadi, garin Abasha, turan mulkin mallaka suna zuwa sai suka ci a tara musu makarantar Qur'ani. Aka tara mahaddatan Qur'ani mutum 10,000. A nan take Faransa ta gama da su. Dan kana su kai Qur'ani addinin musulunci illa ka gama da makarantar Qur'ani. Muddin a duniya na akwai makarantar Qur'ani mutum guda ɗaya, to addinin musulunci na cikin zaman lafiya. Dan uwana, ka san da haka kake wulakantar yan tsangaya, kake wulakantar malaman Qur'ani Allah. Gashi na halin da muke ciki ai, dan mun girmama ma mabuta Qur'ani. Duk wata somiti din al'umma, matsalolin ta gabaki ɗaya a cikin wannan littafin nan take. Girmama littafin nan. Gashi nan limami mutum ɗaya ne, masallacin nan mun yi sallah a gaba bayansa mutum 100 da wani abu. Albarkacin Qur'anin Allah, Allah ya ɗaukaka shi. Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa hadithin sayyidina Muslim, aw Imam Muslim, hadithin Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab, annabi ke cewa inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah zai daga da wannan littafin Qur'ani, Allah zai daga mutane, ya girmama su, ya daga musu, ya kamba masu, ya ba su daraja. Su dai su mutum ne guda ɗaya, daren Lailatul Qadri duniya gabaki ɗaya yana Allahumma Allahumma, duniya gabaki ɗaya tana amin amin amin. Musulmi mutum biliyan 1 da miliyan ɗarruka a bayan su dai su malam an ki an so bawan Allah na yaro ya zo yana sokan Qur'ani a daren Lailatul Qadri, al'umma musulmai na duniya gabaki ɗaya hankalin su wanda suka tafi ba su tafi ba a bayan Allah rabba ana ce amin amin. Wannan wani irin ɗaukaka ne ka gaya mun in ba Qur'ani ba? Haba ƴan uwana, haba ƴan uwana, akan wannan abin da muke muna ja da ku, a zo a girmama littafin Allah, a zo a karanta Qur'anin Allah, a zo a girmama malaman Islamiyya, malaman tsangayu. Ina kira ga duk wanda suke da alaka da Ministry of Education da kuma Higher Education, makarantun Qur'ani, tsangayoyi, ya mutanen na fa 'yan Najeriya ne fa.
Makarantar Qur'ani ne 'yan Najeriya ne fa, suna da haƙƙi fa akan mulkin shugabancin Najeriya. Ya kamata ta dube su, a gyara musu wajen karatunsu, a gyara musu wajen kwanciyarsu, a gyara musu abincinsu. Haƙƙi ne fa suke da shi akan mu fa. Abun kunya malam, abun kunya malam. Ɗalibin Ƙur'ani wanda Allah yake amfani da shi wajen kiyaye littafinsa, wanda dan albarkacin abin da yake karanta da daddare Allah yake kawar da fushi a Najeriya. An zo an sa bala'i, Allah ya kawar, yayi haka, yayi haka. Cututtuka, tura mulkin mallaka, an ɗauko allurai ana so a gama da al'ummar Najeriya, Allah sai ya kawar albarkacin makarantar Ƙur'ani nan. Kuma haka muna kirkiri muna gani, muna da dama a higher education, muna dama a Ministry of Education, muna dama a state ɗinmu. Ya za mu yi mu gyara mutanen rayuwarsu, mu ƙyale su? Alaramma malam, za ka zo ku ce tashi ya tsaya ce ma akramakallah, Alhaji, sannu da zuwa. Haba malam, ai wallahi baka san Qur'ani ba malam. Wallahi abin ƙalubale ne malamin Qur'ani ya tsaya kana zaune. Wallahi abin ƙalubale ne malamin Qur'ani yana zaune dan ya ganka dan wani abin duniyanka ya tashi ya tsaya. Wallahi ka fi ƙarfin haka, wallahi, wallahi ka fi ƙarfin haka. Na rantsa da girman Allah, wallahi baka san darajar Qur'ani ba, baka san girman abin da Allah ta'ala ya bashi ba, baka san girman maganar Allah ba. Wallahi tallahi billahi, na rantsa da Allah baka san girman Allah ba. Wallahi ka tashi ya tsaya, ma'abucin Qur'ani Allah wanda Allah ta'ala ya bashi maganarsa ya tsaya dan wani abin duniyanka. Ka san makarancin Qur'ani na ran tashi kiyama yana tare da suwa? Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa a hadithin muttafaq alai, hadithi na Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda, almahiru bil Qur'an ma'a safarati al kiram al barara, wanda yake tare da Jibril da Mika'il da Israfil, ya tashi ya tsaya maka dan abin duniyanka. Ma'abuta Qur'ani, makarantan Qur'ani, mahaddatan Qur'ani, gwanayen Qur'ani, ran tashi kiyama suna tare da Jibril da Mika'il da Israfil. A gabar su in ba Allah ba wani mahalli, ba wani abu a gaban su, ba wanda yake tsakanin su da Allah, babu. Duk cikin bayin Allah babu shugabanni, babu ministoci, babu senators malam. Ga su, ga Jibril, haka kafaɗa suke hada da Jibril da Mika'il da Israfil a gaban Allah, suna tsaye gaban Allah. Gwanin Qur'ani ya tashi ya tsaya maka dan wani abin duniya? Ai baka san girman Allah ba malam, ba a san girman Allah ba malam. Ya kamata a duba wannan magana nake gaya muku, magana ne wanda nake kafa adilla, dalilai wadiha malam, akan mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a. Ayoyin littafin Allah nake karanta muku, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nake buga kunnuwanku, nake samu ku shi a cikin zukatanku. Al'umma ya kamata a duba. Ministry of Education a babban birnin Najeriya, a garin Abuja, muna babban kira al'umman musulmai da suke ciki, lallai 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 makarantun islamiyoyi abin dubawa ne, makarantun Ƙur'anin Allah abin dubawa ne. Zaman lafiyan da muke da shi a Najeriya, wallahi tallahi billahi, dan albarkacin islamiyoyin da ake karanta littafin Allah, wallahi dan albarkacin tsangaye da ake karanta littafin Allah, wallahi dan kwanan zaunan da ma'abuta littafin Allah suke, dan shi Allah ke kawo wannan zaman lafiya. Ya kamata ministan tsaro ta duba, ya kamata shugaban kasa ya duba, ya kamata vice ɗin shugaban kasa ya duba. Ƴan uwana, ƴan uwa addinin musulunci, menene zan iya cewa akan littafin Allah? Wani irin magana zan iya ne akan littafin Allah? Bayan magana ya gama ya ƙare, Ƙur'anin Allah maganan Allah, Ƙur'anin Allah sifan Allah. Duk wata solution, duk wata matsaloli malam, annabi da ya zo rasuwa me yake cewa al'ummansa? A hadisin Imamu Tirmidhi wanda ya inganta, Imamu Tirmidhi ya inganta hadisin nan, ya karɓa daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa taraktu fikum, na bar muku shay'ain, akwai ababai guda biyu na bari a cikin ku. A duk lokacin da kuka riƙe wannan abun da hannu biyu, ba za ku taɓa bata ba har zuwa tashin kiyama. Ma in imtasaktum lan tadhillu ba'di abada. A duk lokacin da kuka riƙe wannan abun, ba za ku taɓa taɓewa ba, za ku taɓa bata ba abadan. Kitab Allah, maganar Allah, Qur'ani Allah, wa sunnati, da sunna sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan abin da muke magana, gashi nan tari malama, masha Allah, gashi nan akan wani abu muke magana. In wani abun dubawa, gidajenmu da tashin hankali ya faru tsakanin ma'auratayya, tashin hankali tsakanin yayu da kanne, tashin hankali tsakanin iyaye da yara, tashin hankali da yake faru a cikin gidajenmu. Mu zo na malam, mu zama da'ira, mu karanta littafin Allah, mu sa Qur'anin Allah albarkatun ta riske mu, nutsuwan Qur'ani ne ta shiga cikin mu, ta shiga cikin zukatanmu, mala'iku su zagaye mu, zama suna tare da mu. Wataƙila wal Allah mu kasance cikin waɗanda Allah yake kama sunansu. Makarantar Ƙur'ani yawanci su Allah na kama sunansu, na jinjina musu, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa zakarahum Allah ta'ala fi man inda, a sahih Muslim. Allah yana ambatan masu karatun Ƙur'ani a cikin waɗanda Allah ta'ala yake ambatan su. A taƙaice, kamar na ji da zuwa na kiran sallah wani masallaci, lokaci yayi, za mu yi takaito a haka. Bayan kiran sallah insha Allah in akwai masu tambaya sai mu ansa. Allah gafarta mana, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu cikin iyalan Qur'ani, Allah ya sa wannan kalma da muka faɗa kalma ce abin albarka gare ni, ni mai magana da ku masu saurara. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ta'ala ya albarkaci shugabanninmu, Allah ta'ala ya saka wa malamanmu da alkhairi, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu yadda za mu yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.